Yau dai bara mu fara da wata masifa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tsinci kansa a ciki. Ta kowane ɓangare yana karɓar anani. Kama daga gurin 'yan ƙasarsa, gwamnatinsa, ƙasar Amurka, uwa uba ma kotun hukunta miyagun laifuka wato ICC. Ƙoƙari take ta kama shi. Mutane da dama a faɗin duniya suna koro tambaya cewa shin lallai wannan kotu za ta iya kama Netanyahu kuwa? A cikin wannan bidiyon za mu duba yiwuwar hakan. To masu kallo na, duk da a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa sanadin yunwa da ta yi kamari a ƙasar Sudan kuma sakamakon yaƙin da ake gwabza a ƙasar, mazauna ƙasar sun fara cin naman mage, ganyen itatuwa da laka domin yin maganin yunwa. Bayan gagarumin ambaliyar ruwa da ta faru a ƙasar Dubai da Oman a watan da ya gabata, a wannan satin ma ta ƙara faruwa a ƙasar Saudiya. Kazalika za ku ji cewa kamfanin man fetur da makamashi na ƙasar Qatar mai suna Qatar Energy ya ƙi zuba hannayen jarinsa a Najeriya, duk da cewa sun gana tare da tattauna da shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu akan hakan. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau.
Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku.
Hakika abubuwa sun ɗau zafi wa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ta kowane ɓangare. A cikin ƙasar Isra'ila, a ƙasar Amurka, hatta kotun hukunta miyagun laifuka ta ƙasa da ƙasa wato ICC ƙoƙarin take ta bayar da lasisin kwamuso shi da makarrabansa. Zaɓukan da yake da su a yanzu ba su da wani yawa. A cikin gida ƙoƙari yake ya murƙushe 'yan ƙasar sakamakon zanga-zangar da suke yi a kansa. 'Yan ƙasar na zargin su da nuna halin ko in kula da 'yan uwansu da ke tsare a zirin Gaza. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar Falasɗinawa zirin Gaza ta kame Yahuda 250 a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata, bayan nasarar da suka samu na kai hari cikin ƙasar Isra'ila a wannan rana. A yanzu kimanin 130 ne ba su dawo gida ba, wasu daga cikin sun mutu, kimanin guda 100 har yanzu suna hannun wannan ƙungiya. Kuma 'yan uwansu da iyalansu ba su da wani buri a yanzu da ya wuce su sanya su a ido. Suna zargin Benjamin Netanyahu da jinkirta hakan.
Families of the hostages.
A matsayinmu na 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su, mun tare ne a nan domin mu kira gwamnati da 'yan majalisun ƙasar nan su fice da gwamnati idan har ba za su iya kulle yarjejeniyar sakin 'yan uwanmu ba.
Har ila yau dai ana ci gaba da gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin Benjamin Netanyahu a cikin ƙasar Isra'ila, inda suka sauya kalar tutar su zuwa jan kala saboda sun fahimci irin mutanen da ke shugabantar su. Kaso 50 na 'yan ƙasar sun buƙaci Benjamin Netanyahu da yin murabus. Bugu da ƙari, kaso 28 daga cikin waɗanda suka zaɓi Benjamin Netanyahu tun a zaɓen farko sun buƙaci shi da yin murabus. Hakan ke nufin cewa ya rasa sama da kwata na magoya bayansa. Akwai yiwuwar idan har ya sauka kan karagar mulki a wannan karan, shi da ya ƙara zama Prime Minister ƙasar Isra'ila sai dai wani iko daga Allah. Shi yasa yake yin duk yanda zai domin ya ƙara jan tsayin lokacin nasa. A dalilin haka ma haƙaƙantar da kanshi yake ga sauran mambobin gwamnatin haɗakar tasu. Abinda mutane da dama ba su fahimta ba shine Netanyahu ba kai tsaye lashe zaɓen ƙasar na shekarar 2022 ba. Domin majalisar ƙasar da suke kira da Knesset tana da kujeru 120. A cikin waɗannan kujeru 120, jam'iyyar Netanyahu ita ke da guda 32 kacal. Da haka ya je matsayin da yake ne a yau saboda gwamnatin haɗaka. A cikin wannan gwamnati ta haɗaka kuma akwai mutane irin waɗannan.
Idan har kai ƙoƙarin ɗaga farar tuta domin dakatar da shirin harin Rafa tare da mamaye ta, domin gama daga baki da ƙungiyar yankin, sannan ka dawo da tsaro ga mutanen kudanci da kuma ƙasar Isra'ila tare da dawo da mutanenmu da ke hannun wannan ƙungiya, to gwamnatin da kai ke jagorantar ta ba ta da wani 'yanci na wanzuwa.
Wannan shi ake kira da Bezalel Smotrich. Yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a gwamnatin haɗakar Benjamin Netanyahu. Yana ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi ne. A nan yana barazanar sauke Netanyahu ne idan har ba a kai hari Rafa ba, yankin da ya kasance mafaka na ƙarshe ga mutanen zirin Gaza. Sannan akwai wani ɗayan da yake ɓangaren masu tsaron ra'ayi da ake kira da Itamar Ben-Gvir. Ya wallafa wata tunatarwa a ranar Lahadin da gabata a shafinsa na Twitter, inda yake cewa duk idan aka sake aka kulla wata yarjejeniya marar ma'ana, to sakamakon ta shine rusa wannan gwamnati ta haɗaka. A nan yana magana kan yarjejeniyar da suke ƙoƙarin kullawa ne da mayaƙan zirin Gaza na musayar fursunoni, wanda shine abin da 'yan ƙasa suke zanga-zanga a kai, suke son gwamnatin ƙasar su ta yi. Su kuma yan gwamnatin haɗakar ba sa goyon bayan hakan. Hakan ke nufin cewa ko da rigima cikin gida aka ba Benjamin Netanyahu, ta isa ta dora mai hawan jini. Idan ya saurari 'yan ƙasar, gwamnatin haɗakarsa ta rushe. Idan kuma ya biya waɗancan gwamnatin haɗakar, ya gamu da fushin ƙasar Amurka, sannan ya lalata kariyarsa ta siyasa. Sai dai da dukkan alamu zaɓin guda biyu ya ɗauka a lokaci guda, domin ya lashe takobin cewa sai ya kai wannan hari na Rafa ko da ko a ce an ƙulla wannan yarjejeniya. Ya zaɓi ya ci gaba da zama akan karagar mulki duk da matsin lambar da yake sha da gurin 'yan ƙasar. Ya zaɓi ya lalata birni guda da ya rage a tsaye a zirin Gaza domin biyan buƙatar gwamnatin haɗakarsa. A sakamakon haka yana ƙara cusawa gatansa a duniya haushi.
Wato ƙasar Amurka. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya kai ziyara ƙasar Isra'ila. A maganar da ake magana ƙasar Isra'ila a jiya Alhamis, ya gana da Benjamin Netanyahu, inda ya bashi sako kan jan layin da Amurka ta shata tsakanin Isra'ila da yankin Rafa. Sun fi so a fara samar da tsararren shiri na kare rayukan fararen hula tukunna kafin su kai hari cikin wannan yanki. Idan har ba hakan aka ba, ba za su taɓa goyon bayan Isra'ila ba a wannan ƙoƙari da take na kai hari wannan yanki na Rafa. Sai dai ba sani ba ko Netanyahu zai saurare su, saboda ya saba yin facakali da duk wani umarni nasu, kuma a daidai lokacin da yake buƙatar su. Kamar na gaya muku, akwai wata masifa ta daban da ke tunkaro shi a kotun hukunta miyagun laifuka ta ƙasa da ƙasa, wato ICC. Kotu ce da ke zaune a ƙasar Netherlands a wani gari da ake kira Hague. Takan yi bincike akan laifukan kisan kiyashi, laifukan yaƙi ko kuma laifukan cin zarafi ga al'umma. A baya ta taɓa da lasisin kwamuso shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Yanzu kuma tana ƙoƙarin ba da lasisin kwamuso Netanyahu da 'yan koransa.
You have to hear this to believe.
Ya kamata ku saurari wannan sannan ku yarda da mu. Kotun hukunta miyagun laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke Hague tana ƙoƙarin gabatar da lasisin kamu akan manyan jami'an gwamnatin Isra'ila da manyan sojojinta bisa laifukan yaƙi. Hakika hakan zai kasance abin baƙin ciki da ba a taɓa gani ba a tarihi.
Of historic proportions.
Ana sa ran kotun za ta bayar da wannan lasisi nan da zuwa ƙarshen wannan sati. Amma me hakan yake nufi? Shin wannan kotu za ta iya kama Netanyahu kuwa? Shin za a iya kwamuso Netanyahu sanye da anko a kawo shi wannan gaban wannan kotu? A zahiri dai hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda kotun ba ta da wasu jami'an tsaro nata na kanta. Bugu da ƙari, Isra'ila kamar ƙasar Rasha take, ba su amince da kotun ba ma kwata-kwata. Da haka Isra'ila ba za ta iya kwamuso Netanyahu ba ta kai wannan kotu, ko da ku a ce ta bayar da lasisin kama shi. Sai dai akwai ƙasashe 122 a faɗin duniya da suka amince tare da imani da wannan kotu, kuma suna da cikakkiyar damar kwamishe Netanyahu idan har ya sake ko da wasa ya ce zai shiga ɗaya daga cikin su. Don haka ba kowace ƙasa bace Netanyahu zai wanke ƙafafuwansa ya ce zai tafi. Hanya guda ta tsira a gare shi, ko kuma in ce hanya guda ta tsira a gare, saboda ba shi kaɗai ake so a kama ba, ita ce su kaurace waɗannan ƙasashe. Kuma idan har kotun ta ɗauki wannan mataki, yana nufin cewa ta danganta ayyukan Isra'ila a zirin Gaza da ayyukan Putin a Ukraine, duk da cewa na zirin Gaza ya fi muni.
Israel expects the
Isra'ila na sa ran shugabannin ƙasashe masu 'yanci za su tsaya tsayin daka domin yin adawa da wannan mummunan harin da ake shirin kawowa ƙasar Isra'ila daga kotun ICC, wanda zai wargaza 'yancin da Isra'ila take da shi na kare kanta. Muna sa ran su yi amfani da duk wani ƙarfi da suke da shi domin dakatar da wannan kotu.
To stop this dangerous move.
A nan dai saƙon neman taimako ne yake tura gwamnatin ƙasar Amurka, kuma ko shakka babu za su yi abin da ya nema. Ko in ce ma suna kan yi, saboda ita kanta ƙasar Amurka ba ta yi imani da wannan kotu ba. Don haka ba su taɓa goyon bayan duk wani mataki na kotun ba akan Benjamin Netanyahu, sai dai idan har ya tsallake wancan jan layin da suka shata masa ko kuma ya ƙi bin abin da suka ce. Kun ga ko aljani ne ya tsinci kansa a halin da Netanyahu yake ciki a yanzu, dole ya rama, duk da cewa ban da masani akan aljanu na rama. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne daga ƙasar Sudan, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da yaƙin basasa. Duba da hankalin duniya da ya karkata kan rikicin Isra'ila da zirin Gaza, babu wanda ya damu da su. Sama da shekara guda kenan ana gwabza wannan yaƙi. Mutane miliyan 49 na 'yan ƙasar ne lamarin ya shafa, 15,000 sun rasa rayukansu. A halin yanzu kimanin miliyan 5 na fama da annobar yunwa da ake kira da famine a turanci. A ɗan tsakanin an samu rahotanni marasa daɗi daga ƙasar. Wasu daga cikin rahotannin sun bayyana cewa saboda tsabar tsananin yunwa, 'yan wani ɓangare na ƙasar sun fara cin naman mage, ganyen itatuwa da ciyawa haɗi da laka domin yin maganin yunwa. Ƙananan yara suna cin ciyawa da kuma ganyayyakin itatuwa kamar su ganyen mangwaro da dai sauransu. Yar uwata na aiki kusa da wata makaranta, takan ɗebo ganyen mangwaron ta zo ta dafa da gishiri su ci ita da yara, saboda babu wani abinci.
ناس في برضه في الحلة.
Wasu mutane a nan kusa da mu sun fara cin naman mage, wasu kuma sun fara cin laka, domin idan baka ci ba yunwa ce za ta kashe ka. Kamar yadda kuka ji, ganyen mangwaro shine ya zama wasu kamar shinkafa a ƙasar. Sukan dafa shi da gishiri su ci, wasu kuma su gasa naman mage su ci, wasu kuma su ci ciyawa, wasu su kwaɓa farar ƙasa ta ƙarshen ruwan nan mai gishiri su ci. A taƙaice suna duk yadda za su yi don su kasance a raye. Wannan ita ake kira da annobar yunwa, kamar na gaya muku ana kiranta da famine a turanci. Wannan rikici dai ya fara ne tun daga watan Afrilun shekarar ta gabata tsakanin rundunar sojin ƙasar da rundunar sojin sa kai da ake kira da Rapid Support Force, ko kuma ku kira su da RSF. Kamar da wasu rahotanni suka bayyana, suke hana kayan tallafin da ƙasashen duniya ke kaiwa isa ga mabukata, musamman masu jami'an na RSF. Wani rahoton na daban ya ce su waɗannan jami'an na RSF sukan ƙwace kayan tallafi daga hannun waɗanda suka kawo, su shiga cikin gari su ringa sayar da shi da tsadar gaske. Ba kowa ba ne yake iya siya, shi yasa wasu suke fama da matsananciyar yunwa. Haka take ga sojojin ƙasar. Rundunar sojin ƙasar sun ƙaryata hakan, sannan sun ce babu ma wata yunwa a ƙasar Sudan.
تفوق الحوجة.
Sudan tana da isasshen abinci da ya fi ƙarfin buƙatar ta. Wannan shaida ne a fili ga duk mai neman ɓata wa gwamnatin ƙasar Sudan suna, inda suke cewa muna fama da annobar yunwa. Babu wata yunwa a ƙasar Sudan.
Suna so duniya ta yarda cewa babu wata yunwa a ƙasar Sudan, ba tare da damuwa da dubunnan mutanen da suka rasa rayukansu ba sakamakon rikicin suke yi, ko kuma miliyon da ke fama da matsananciyar yunwa a halin yanzu. Gabaki ɗaya sun karyata hakan. Gwamnatin mulkin sojan ta ce komai na tafiya bisa tsari a ƙarƙashin sa idanta. Sai dai kuma a wajen su 'yan ƙasar labarin ya sha bamban, saboda su ke fuskantar wannan hali. Har walau likitoci masu bayar da agaji akan iyaka sun bayyana manema labarai cewa duk bayan awa 2 sai an samu gawar yaro guda saboda rashin abinci mai gina jiki. Ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 18 ne a ƙasar ke fuskantar rashin abinci. Duniya ta fahimci irin girman wannan lamari, sannan ta san wanda ya kamata ta ɗora wa laifi.
5 million.
A halin da ake ciki, mutane kimanin miliyan 5 a ƙasar Sudan suna fuskantar annobar yunwa, sannan wasu miliyoyin na daban na matuƙar buƙatar kayan agaji. Sai dai har yanzu waɗanda suka haifar da rikicin na ci gaba da hana kayan agajin isa ga mabukata.
Humanitarian access and aid.
Duk da cewa sun san hakan, babu wani abin da suka yi akai, kuma lamarin na ƙoƙarin wuce yadda ake zato. An shigo watan Mayu, daga watan Mayu zuwa watan Satumba lokaci ne da rashin abinci ya fi tsanani, kamar kuma ƙarin barazanar yunwa ne ga waɗannan 'yan ƙasa, inda ma yunwa bata kai ba sai ta kai. A cewar wani rahoto da ya fito daga ƙasar Netherlands dangane da wannan lamari, kaso 6 na 'yan ƙasar ne kacal ke fama da matsananciyar yunwa, kaso 40 kuma ke fama da ƙarancin abinci. Da haka abin da ya kamata waɗannan da ke kiran kansu masu ƙarfin duniya su yi shine su magance asalin abin da ya sanya waɗannan mutane a wannan hali, wanda shine yaƙin. Idan kuma ba haka ba, an ci gaba da samun labarai marasa daɗi da ƙasar, wannan kamar su mun taɓa ne. Allah ya kyauta, sannan Allah ya kai musu ɗauki. Yanzu kuma bara mu liƙa ƙasar Saudiya, inda tituna suka zama kamar kududdufi. Masarautar ta gamu da ambaliyar ruwa mai ƙarfin gaske. An rufe makarantu, an rufe hanyoyi, an rufe filayen tashin jiragen sama da dai sauransu. Dan tsakanin nan dai ambaliyar ruwa ta yi kamari a yankin na Larabawa. Watan da ya gabata ya faru da ƙasar Dubai da Oman, yanzu kuma ga ƙasar Saudiya. Tambaya anan ita ce, me janyo hakan? Sannan me yasa su waɗannan ƙasashen na Larabawa kwata-kwata ba su shirya ma irin wannan yanayi ba? A zahiri dai idan aka ambaci ƙasar Saudiya, mafi yawancin mutane abin da ke fara zuwa ransu shine Sahara, zafi, wasu kuma ɗakin Ka'aba, domin shine abubuwan da aka san ƙasar da su. Amma a wannan satin lamarin ya canja. Ƙasar ta gamu da ruwan sama mai yawan gaske da ya janyo ambaliyar ruwa da kai kace teku ne ya amai. Ruwan ya riga jan motoci duk tsadarta kamar yana jan kara. Hatta masallacin Madina bai tsira ba. Sashen nazari na ƙasar Saudiya sun yi gargaɗi ga mazauna yankin Madina domin abin ya fi muni a can. Gwamnatin ƙasar ta buƙaci mutane su taka tsantsan. Sai dai har yanzu ba a samu wani rahoto game da rasa rai ba ko kuma lalacewa ababen more rayuwa, sai wani masallaci guda kacal da rufin sa ya rufta. Wannan dai ba shi bane karo na farko da irin hakan ke faruwa a ƙasar Saudiya. Ya faru a shekarar 2022 a Jidda, har mutane biyu suka rasa rayukansu. Kuma ba iya ƙasar Saudiya bane, har da wasu ƙasashe da ke makwabta. Kamar da rahotanni suka bayyana, shi wannan ruwan sama sakamako ne na wani kunshin hadari da ya cure a yankin Larabawa. Masana a faɗin duniya kuma sun imani cewa sauyin yanayi ne, wato climate change. Masanan sun ce duniyar mu a yanzu tana ƙara ɗaukar zafi. A sakamakon haka tana ƙara rasa danshi. A duk digiri guda na ma'aunin zafi, wani abu da suka kira da atmosphere yana ja kaso 7 na danshin duniya. A sakamakon haka sai a tafka ruwa mai yawan gaske a kankanin lokaci. Da haka ba wai iya ƙasar Saudiya ko yankin Larabawa lamarin zai tsaya ba, zai iya faruwa a wata nahiyar ta daban. Domin a halin da ake ciki ma yana faruwa a gabashin nahiyar Afirka. Lamarin ya taɓa Burundi, Kenya da Tanzania. A ƙasar Kenya lamarin ya fi kamari, domin a iyana an samu rahotannin mutuwar mutane kimanin 200 tare da rabin mutane 30,000 da matsugunninsu. To Allah ya kyauta. Shugaban kamfanin makamashi na ƙasar Qatar, Sa'ad Sharida Alkhaibi, ya ƙi zuba hannayen jari a Najeriya duk da cewa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara zuwa ƙasar Qatar ɗin a watan Maris ɗin da ya gabata. Kamar yadda muka sani, a farkon wannan shekara, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara Gabas ta Tsakiya domin ya janyo ƙasashen Laraba su zuba hannayen jari a cikin Najeriya a fannin man fetur da iskar gas, wanda ke cikin mawuyacin hali saboda rashin kuɗi. Sai jaridar African Intelligence ta rawaito cewa a bayan tattaunawar shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu yayi da wannan mutumin Alkaibi, wanda shine ministan makamashi na ƙasar Qatar, bai baiwa kamfaninsa damar zuba hannayen jari a Najeriya ba har yanzu. Rahotannin sun bayyana cewa Tinubu ya rattaba hannu akan yarjejeniyoyi da ƙasar Qatar a ziyarar tashi. Shugaban ƙasar na Najeriya da sarkin ƙasar Qatar Sheikh Tamim Al Thani sun shaida rattaba hannu akan waɗannan yarjejeniyoyi, wanda ke nufin buɗe ƙofa da amfani da damar haɗin gwiwa a fannonin bunƙasa sana'o'i, zuba hannayen jari, ƙarfafa matasa gwiwa, yawon buɗe ido da wasanni. Kafin rattaba hannu akan waɗannan yarjejeniyoyi a fadar sarkin ƙasar na Qatar, Tinubu ya tabbatar musu da shirin Najeriya na maraba da zuba hannun jari, tare da sauye-sauyen da gwamnatin sake yi a wannan fanni, haɗi da inganta tattalin arzikin ƙasar. Bugu da ƙari, shugaba Tinubu ya buƙaci shugabannin masana'antu su kai rahoton duk wani jami'in gwamnati da ya buƙaci su bashi cin hanci idan suka je zuba hannun jari a Najeriya, wanda hakan wasu ke ganin kamar cin fuska ne ko kuma zubar da daraja.
To masu kallon, duka duka da anan kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku cewa dangane da labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garzaya zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin WhatsApp ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.